Kin yi kwancin ɓauna ana ta tafiya da juna a haka. Ina kawar da kaina akan abubuwan da dama. Dan da wahala na ce sai na ganki ras irin na sauran. Amma na kula bayan shekarun nan sun ƙara ja labari ke son maimaita kanshi da aurena a kanki. Ki sani ke ba kowa ba ce, ba ki fi kowa ba, ba ki ma kamo darajar wata ba. Haka ma 'ya'yanki ba su fi kowa ba, ba su da darajar da za su ringa ɗaga kai a gaban mutane. Ki koma ɗakin can ki bar ɓangaren matayena masu daraja. Ki je da 'yarki, dukan abin da kuke buƙata akwai a ciki. Wannan shine maganata ta ƙarshe da zan miki. Kar na ga ƙafarki a gefena ko ki ringa shige min. Don gudun hakan ma na katse igiyar aurena da ke. Idan har kika aikata hakan zan miki hukunci irin wanda ya dace da ke. Ke kin san me nake nufi. Kansa ya maida kan Garzali da ya kira yana faɗin, ka ji abin da na faɗa maka. Idan ka ɗauka ka gyara halayenka kanka. Idan yanzu ka sake ɗaura aniyar ci gaba da abin da kake yi kuma shi ma kanka. Rayuwa ce, duniya ce, wanda bai zo ba ma jiransa take. Haka kuma duk nisan kwananka sai ta gaba. Ya ci gaba da gaya mai cewa aljanna gaskiya ce, haka ma wuta gaskiya ce. Idan mun kamanta yin da kyau sai mu kama ƙafa da fiyayyen halitta ba don aikinmu ba. Sai don darajar mai daraja muna iya samun shiga aljanna a gobe kiyama. Idan kuma mun gane cewar da wayo ma za mu wuce kuma bismillah ka ja ta ku wuce. Garzali ya gyaɗa kansa da ke ƙasa yana godiyar abin da malam ya masa na alkhairi, inda shi ma duk irin haukar son da yake yi wa Naila sai gaba ɗaya fara jin tsoron haɗa zuri'a da ita. Gaba ɗaya tsoron hakan yanzu ya kama shi sosai. Tana son fara raba hali malam ya nuna mata nasa kalar haukan. Ya faffalla mata mari ya hankaɗa ta har wajen gate, ya saka mijinta ya saka ta a gaba suka fice masa a gidan, inda ya dawo ya wuce ɗakinsa domin dama matansa biyu ne kawai suka fito don yaransa ba fitowa suke yi ba don sun ji hayaniyar malam sama-sama domin yana iya tattaka mutum ba shi da sauƙi gaskiya. Uwar gidan ta girgiza kanta tana juya ɗakinta a zuciyarta tana addu'ar Allah ya kyauta. Amaryar kuwa kasa hana kanta ta yi tana gyaɗa kai ta ce rayuwa kenan, Allah shi kyauta. Ita ma shigewarta ta yi tana rufowa hakan ya sa Nihad da ke kuka kama mahaifiyarta tana faɗin mama tashi, tashi mu je don Allah kin ji abin da ya faɗa, tashi mu je mama. Kuka Nana take yi wanda ita da kanta ta rasa wanne ya fi mata ɗaci a yau. Gashi dai ta samu tikitin yawon a cikin ruwan sanyi sai dai ta kasa yarda cewa yau Abban Nihad ɗinta ne ya sake ta. Ta shiga ina da rayuwarta ta je ina. Gaba ɗaya a taro-taro ɗin da take yi wa rayuwarta don saboda Abban Nihad ne da soyayyarsa. A yau ga ta a zube tana kuka, Abban Nihad bai waigo ta ba, bayan a rayuwa za ta iya rantsewa da sam baya son kukanta. Da ƙyar Nihad ta sake faɗa mata cewar idanuwa a kansu kar ta sake tona kanta asiri ne ta tashi ta bi bayanta suka nufi ɗakin da ya ce su je can su zauna. Ɗakin ba shi da wata matsala ko ɗaya da kayan buƙata daidai gwargwado da bayi a ciki duka, sai dai matsalar ita ce wanda ya saba da ɗaga hanci zai ga ƙasƙanci ne na dawowa nan. Balle a yanzu da za ta shiga mataki na ba kowa ba a gaban matan gidan. Da kaɗaicin da ke damunta ta juyo ta dawo saman kujerar da ke falon ɗakinta ta zauna. A hankali ta janyo littafinta da bironta ta buɗe tana sake bin waƙar da ta fara rubuta ɗazu da kallo. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗora idanuwanta a kan ƙaton madubin da ke tsaye a wajen, ta sauke dubanta kan ɗaurin ɗankwalin atamfar da ke jikinta. Ɗan lutai da idanuwanta tana mai da hankali kan rubutun da ke gabanta kafin ta afka a duniyar tunani da motsar da emotion ɗinta don rubuta waƙar da zai girgiza zuciyar masu sauraronta.
A hankali ta shiga rubutunta, hakan ya sa ta zurfafa sosai tana rubuta kalaman da suke fitowa daga cikin zuciyarta da tunaninta. A ɗan firgice ta banin da aka zuro aka ɗora saman hannunta wanda yake rubutun yana ta kurcewa, don sai da ta rubuta sai ta ga kamar ya mayar abin kanta ne. Ita kuma a halin nan da take ciki ba ta son danganta kanta da lamari na soyayya ko ɗaya. Sajensa da ke wajen wuyanta da ke wajen wuyansa ta ɗan tuna ta matsa. Ganin kamar da gayya ya sa ya haka da sauri ya sa ta janyewa tana miƙewa tsaye gaba ɗayanta. Hakan ya sa ya ɗago yana ƙarewa ɗinkin da ke jikinta kallo. Jar atamfa ce aka yi wa ɗinkin doguwar riga, sai dai ɗinkin irin ɗinkin nan ne mai ɗama jiki sosai. Hakan ya sa ya bi lafiyar jikinta ɗinkin ya mata casa jikinta. Ga ɗauri ta kashe mai ƙara fitar da karan hancin ko da ba ka da shi. Ga ƙunshinta da ke haskawa duk da fuskarta ba kwalliya, amma idanuwanta da kwalliya kama leɓenta da man leɓen da ta shafa wanda ya hau leɓen nata. Ita ma da mamaki take kallon shigar da ke jikinsa, ba ta taɓa ganin shi cikin suit ba ko na sakan ɗaya. Sai ga shi yau sanye da suit masu ruwan duhu sosai. Daga ciki kuma jan riga ce, normal riga, ba irin fara mai dogon hannun nan ba irin ta auduga mai haɗewa da jikin nan da 'yan gayu ke sakawa a cikin suit ɗinsu, sai agogon da ke hannun shi. A hankali ta ƙare wa tsayinsa kallo har zuwa ƙasa wajen da ƙafarsa ke sanye da safa mai ruwan duhu. Ita ma ɗin kafin ta sake ɗago kanta a hankali ta maido wajen fuskarsa a lokacin da ya idarsa zama saman kujerar yana lumshe idanuwansa haɗi da faɗin, "Ki gaya min, mace ce ta ɗinkin nan, sannan dattijuwa mai addini dan Allah?" Yadda ya idarsa da dan Allah dan sai kawai ta sauke dubanta a saman leɓensa tana kallo. Takardar ta ya ɗago yana sake karantawa dukan kalaman da ke sama, ya ɗago yana kallonta da su a idanuwansa, a hankali ya ce, "Wow." Bakinsa ta sake ƙurewa da kallo don ganin da gaske ya furta haka. Idanuwansa ya kafe a kan fuskarta, ƙasa-ƙasa ya ce, "Zo na baki mana idan so kike yi." Kanta ta sadda ƙasa, ba ta san me yake nufi ta zo ya bata ba, har sai da ta ji yana faɗin, "Wai maman bawan Allah, ni kike yi wa fuska? Ko gaisuwa ma ba zan samu ba?" Da sauri ta ɗago tana ƙiƙƙifta ido tana kallon shi kafin a hankali ta nemi zubewa ƙasa don gaishe da shi. Sai dai bai ba ta damar kaiwa ƙasan ba, ya miƙe miƙar da ita sosai sannan ya rungume ta da bayanta, hakan ya sa ta sadda kanta gabanta na ci gaba da dokawa a sittin. A hankali ya ce, "Ɗago kanki please, ɗago ki kalli madubin." Maimakon ta ƙi ɗagowa sai ta samu kanta da ɗagowar a munafurce tana ɗora idanuwanta a saman madubin. Ta cikin madubin suka yi ido huɗu, hakan ya sa ya ɗan limshe mata sangartattun idanuwansa kafin can ƙasa ya shiga faɗin, "Ina son na ga idanuwanki." A hankali ta ce, "Yaushe ne?" Bakinsa ya ɗan taɓe ya cije leɓensa ya ce, "Ranar da kika ce ni kike so a gaban su mama da kuma matata." Ido ta zaro tana rufe bakinta da sauri tana ɗan ja baya tana faɗin, "Kai kai kai." Janyo ta ya jikinsa ya rungume ta sosai a sanye ya ce, "Dama za ki sake rera min ita ba kiɗa a nan yanzu." Idanuwan nata ta ɗago, maimakon yin waƙar da ya ce ta masa ta saka idanuwan nata cikin nasa, muryar ta can ciki ta furta, "Kana kassara ni yayanmu." Ajiyar zuciya ya sauke kaɗan yana kanene ta a jikinsa, a hankali ya sake rungume ta. Wannan karin muryarsa can ciki ya ce, "So nake na lalata kwanciyar hankalin tunaninki don ina son maye gurbin kowa da komai a nan." Ya ƙara shi yana mai ɗora hannunsa a kan fuskarta. Kunya ta saka ta janyewa da sauri ta juya za ta tsere ya cin mata. Yana sake riƙo ta a jikinsa, muryarsa can ƙasa ya ce, "Me kike ci ne?"
Kanta ta langabar tana nuna masa firij ɗin da ke shaƙe da tatacciyar madara su juice natural coco da duka dai. Baki ɗaya dai abin da ke ciki mai ƙara ingancin lafiyar jikin ɗan adam ne. Hakan ya sa a hankali ya ɗora hannunsa a saman cikinta yana faɗin, "Kin yi sallar isha'i?" Kai ta gyaɗa. Ya sake faɗin, "Kin ga na je ɗauko yaro na, mama tana muzurai wai ba inda za shi. Haka na nufin ba za ta bani abina ba ko?" Wannan karan ita 'yar dariyar da yanayinsa ta yi tana faɗin, "Yayanmu, maman ce za ka yi wa ƙwace abinka ko abinta? Gaskiya ko ban mata ka bar mata mijinta abinta." Yadda ta saki har ta yi doguwar magana bayan dogon jan ajin da ake masa ya saka shi ɗan murmushi yana ɗaukan hijab ɗinta da ke ajiye jata suka fice suka nufi ɓangaren shi. Suna shiga ya ɗauko ruwa ya ɓalle ya bata yana mata alamu da ta kuskure bakinta, sannan ya mata alamun sallah za su yi. Kasancewar sallah ta gidan duniya ta nafila yawa ne da ita, ba wai sai ta ango da amarya ba ke yin sallah, ya saka ta aiwatar da aikin ilimi ta shige bayi ta ɗauro alwala gaba ɗaya ta fito. Daidai lokacin da yake tsaye sanye da farar jallabiya yana kallon ƙofar bayan. A hankali ta ƙaraso wajen da ya mata nuni ta hau tana sadda kanta haɗi da tuno lokacin da Taufik ke jan sallah ɓangarenta. A natse ya ja sallar suka gabatar da sallah cikin natsuwa kafin su sallame. Addu'a ya yi mai tsayin gaske da harshen Larabci wacce wani abu ma idan ya faɗa a sanyaye. Maimakon ta amsa sai ta ƙarasar da kanta don mamakinsa da kunyarsa. A haka ya gama yana faɗin, "Baiwar Allah, ga abinci mu ci mana." Filet ɗin da ya janyo ya buɗe ta zuba wa ido. A hankali ta ce, "Kaza amarci ka siya min yayanmu?" Ɗan bakin nata mai rikita zaman lafiya ya ɗan kalla yana sakin murmushi a hankali ya lumshe idanuwansa da ke alamar amsa ya bata. Kanta ta cire da sauri tana girgiza kanta ta miƙe da ɗan sauri ta wajen gadon ɗakin ta hau tana kwantawa don babban burinta ta na kanta yin kuka ne a yau ma ba ma tare da ta ankara cewar gadonsa ne ta je ta hau da kanta da ƙafafuwanta ba. Ɗan murmushi ya yi kawai ya yi bismillah yana cin gasasshiyar kazashi da ruwa har sai da ya samu ya daina jin yunwar da ke damunsa, sannan ya ɗauki ɗaya filet ɗin ya rufe. Ya je bayi ya brush sannan ya dawo ya kashe fitilar ya yi saman gado a hankali yana miƙa hannuwansa ya birkito ta da ƙarfi ta yadda ta juyo da ƙarfi ta faɗa jikin shi. A rikice ta ce, "Kai, duhu ɗakin nan fa." Haɗiye maganar ta ta yi sakamakon jin saukar leɓensa a saman nata. A hankali ya fara gabatar da aikinsa da ke da bambanci da ɗabi'unsa, domin a zahiri idan magana yake ya fi yawan yin ta a sanyaye cikin daddaɗan lafazi da kiyaye harshe. Amma idan wannan fagen ne da kansa bai idasa sanin kansa ba tukunna, sai ya zama tamkar ƙuntataccen karen da ya jima a ɗaure yana jin maganar mutane yana burin ya gan shi a wajen ya wawuri mai uwa da wabi. A wannan dare sai da Rehab ta gane Allah da girma yake, duk da shi ma ya sha wahala kafin ya samu abin da yake buƙata. Gaba ɗaya jikinta saki ya yi, ita ba suma ba, ita ba a cikin duniyar ba. Azabar da take ji a jikinta a yanzu za ta iya cewa ko don ciwon naƙuda ya bar ta ya ma fi ciwon naƙudar juya mata. Ko don ba ta haihu da kanta ba ne ko kuma don naƙudar kanta ba ta yi mai mugun tsayin da za a ce ta taru a kanta ba. Amma a yanzu yanzu kuma irin wannan lokacin firgici, tsoron Allah, zafin wahalar da ke sukanta sukan taru su ƙara mata jin tsoron Allah a ƙasan zuciyarta. Ƙamshin turarensa da ƙamshin turaren bakinsa da ɗumin jikinsa da ƙaiƙayin sajensa da ke goguwa a wajen wuyanta yanzu.
Shi kawai take iya tunawa. Jita yana kwararo mata addu'o'i kala-kala. A hankali take shishshekar kuka, muryarta can ciki ta furta, "Zafi nake ji, zan kwanta." Miƙewa ya da ita a jikinsa ya nufi bayi yana ɗan girgiza mata kai ba tare da ya ce komai ba. Sosai ya bata dukan kulawar da ya dace, duk irin yadda kuma ya so su ringa yawan kallon juna abin ya gagara. Domin a yau ko sirikinta za ta iya duba banda yayansu.